Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai Mom ta gyaɗa cikin takaicin halin Samrat ta ce, Allah shi zai min sakayya a bisa mummunan halin da Samrat ta ara ta yafa ma kanta, domin na yi iya bakin ƙoƙarina wajen baku tarbiyya, amma kash, duk sai kuka watsar min ƙasa a idanu. Duk wanda ya zage ni akan ku ba zan taɓa yafe masa ba. Tana kaiwa nan ta shiga toilet tana sharan hawaye. Shiru Munif ya yi cike da takaicin, ya ma rasa tunanin da zai yi. Kallon Samrat ya yi, Allah ya sani yana son Samrat, amma abin da ta yi ya yi matuƙar ɗaga mai hankali. To ya za su yi? Hannunka baya ruɓewa ka cire ka yadda. Murya a sanyaye ya ce, ki daina kuka domin ba shi bane mafita. Ki maida dukkanin al'amuranki ga Allah. Allah mai gafara ne kuma mai tausayi ne ga bayinsa. Cikin kuka ta ce, na gode Yaya Munif. Ina ji a jiki, ina ji ne kaina na kasa yafe wa kaina ne shi yasa, amma zan yi ƙoƙari insha Allahu. Kai ya sake jinjinawa ya ce, yauwa, bana son kukan nan. Bara na je na yi sallah. Ya ƙarasa maganar yana kallon agogon. Idanunta ta lumshe ta ce, Tom. Tana haɗiye sauran kukanta dan bata son ya ce ta ƙi jin maganarsa. Fita yayi a room ɗin, ya fita ya nufi masjid cike da tunani da tsoron mata a ranshi fal yana fal, dan gani yake yi kamar duk tunaninsu ɗaya a rayuwar shi. Shi yasa ya tsani mace mai bin bokaye, domin shi a ganin shi in dai matar shi ta iya kula da shi, ta san me yake so, ta san meye damuwar shi, to ta gama mallakar shi, ba sai ta ɓadda kuɗinta a banza ba. Yana mamakin mata da ke ɓata lokacin su wajen bokaye da ƴan tsubbu. Da wannan tunanin yayi sallah, ya jima yana addu'ar da neman kariya ga Allah akan mata, domin yanzu ya tabbatar mata shaiɗanu ne. Tana fita daga room ɗin ta bar asibitin gaba ɗaya ta tsaban yadda hankalinta ke tashe da kuka da take yi, ko gabanta bata iya gani. Da ƙyar ta ƙarasa bakin hospital ɗin ta tare taxi da ta faɗa a nan ne wani irin kukan baƙin ciki ya kubce mata. Toshe bakinta tayi tana kuka. Lallai mutum mugun icce. Ko a mafarki aka ce Samrat zata so abin da take so har tayi asiri don ta raba su, ba zata yadda ba, domin yadda Samrat ɗin take nuna mata tafi ƙarfinta yi tarayya da Mufida akan abu, don ko kaya Mom ta sai musu tare ita bata sawa, sai dai ta ba 'yan aikin su. Yanda take jiji da kanta, bata taɓa tsammanin zata iya zuwa ga wani mushriki ba, ko da shi ke dama biri yayi kama da mutum, sabida abinda ta dinga mata lokacin da bikinta ya matso. Tare shagon Mami ta nufa don ta san yanzu tana can, sai dai kuma sun sha bambam dan an ce bata jima da barin shagon ba. Kuɗi ta amsa ta ba mai taxi ɗin, sannan ta nufi gida, kasantuwar babu nisa daga shagon zuwa gida. Tana shiga ta ga Mami a zaune tana ninke kaya tana zubawa a trolley. Wani irin sabon kuka ne ya kubce mata. Ta faɗa kan Mami tayi cike da tausayin kanta. Bayan ta Mami ta dinga shafawa, domin ta san dole ta kasance cikin damuwar rabuwa da masoyi lokaci ɗaya a haka, a haɗa ka da wanda zuciyarka bata ƙauna, kuma har da kishiya, kuma shi ma baya ƙaunar ka, ai dole mutum ya shiga damuwa. Sai da tayi mai isanta sannan tayi shiru tana lumshe idanunta saboda kanta da ke barazanar rabewa biyu. Ɗan janye ta tayi gefe tana faɗin, ki koyi ƙarfafa zuciyarki akan komai, ki daina kuka domin ba magani ba ne, ki sa Allah a cikin lamuranki sai kiga komai ya zo miki cikin sauƙi. Kai ta jinjina tace, Mami, ban san me na tsire ma Samrat ba, ban san me yasa ta ɗauki karan tsana ta ɗaura min ba. Duk wani ci gaba na ba.
Please Mami, ki wani abu, na rantse ba zan zauna da yayanta ba ko da shine autan maza. Shiru Mami ta tana na ɗan wani lokaci kafin wani abun ta kuma yi miki yari wani abun ta kuma yi miki yarinyar da bata ma san inda kanta yake ba. Cikin kuka ta labarta mata duk abin da ya faru. Sosai ran Mami ya sake ɓaci, sai kaɗa ƙafa take cikin ɓacin rai. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ki yi haƙuri yarinya, na san kina yi, amma ki sake yi, zaki ci ribar hakan." Cikin tashin hankali ta ce, "Mami, kar ki ce na zauna da Munif dan Allah." Wani irin murmushi gefen baki ta yi ta ce, "Yaro yaro ne, ba abin da nake nufi ba kenan. Tashi ki ɗauki kayanki a drawer can ki zuba a nan." Ta nuna mata trolley ɗin da ke bayan gabanta. Cikin sauri ta nufi drawer ta ɗebo dukkan kayanta na gida ta zuba a ciki, ta ja zip. A ranta tana fatan Allah ya sa garin za su bari. Alwala Mami ta miƙe ta yo kabbara sallah, hakan yasa ita ma ta je ta ɗauro alwala ta kabbara sallah. Bayan sun idar ne Mami ta ɗauki handbag ɗinta tana faɗin, "Ɗauko jakar nan mu tafi." Da sauri ta ɗauki wayarta ta ja trolley ɗin da Mami ta kulle ɗakin, sannan ta sa ma gidan jamlock ta kulle. Taxi suka hau zuwa tasha. Wani irin farin ciki ne ya ziyarce ta don Abuja ta fita a ranta. Motar Kano suka hau, basu wani jima ba ta cika, suka biya kuɗin mota ta tashi suka ɗau hanya. Yana fitowa a masjid ɗin ya nufi motarsa yana kiran direban shi a waya don ya tsani tuƙi. Muryar Fahad ya ji a bayan shi, hakan yasa ya ɗan tsaya ba tare da ya waigo ba. A sanye Fahad ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri a bisa abin da ya faru jiya, sharrin shaiɗan ne." Kai ya jinjina yana furzar da iska ya ce, "Ba komai, ya wuce." Yana gama faɗin haka ya shige motar shi. Muryar Fahad ɗin ya sake ji yana faɗin, "Don Allah ina neman wata alfarma." Kai kawai ya jinjina ba tare da ya yi magana ba. Gyara tsayuwan shi yayi yana faɗin, "Me zai hana, tunda gaskiya ta yi halinta, ka sakar min Mufida na aure ta tunda kai kana da wata matar kuma ma ko ba komai ba kaga baka jima da aure ba. Ga Mufida ba son ka take ba, ni take so." Sai wannan al'amarin ya faɗo kuma. Tunda ya fara magana ya wani kafe shi da idanu, ɓacin ran shi na ninkuwa. Kafin ya kai aya a zancen shi tuni idanun shi sun yi wani irin ja, ga jijiyoyin kanshi da suka ɗaga. Take fuskar shi ta fara canza kala zuwa ja. Bai katse shi ba har sai da ya kai aya sannan ya dakata ya ce, "Na san kai musulmi ne kuma ka yarda da ƙaddara kowace iri, an tunda ka ga Allah ya ƙaddaro na auri Mufida, baka san abin da Allah ya ɓoye a tsakanin tarayyar mu da ita ba. Don haka babu wani ɓoyayyen abu da kai za a ɗaura, babu wani abu da kai za a ɗaura auren, amma sai aka samu akasi aka ɗaura da ni. Wannan yana nufin ni ne wanda ya cancanci ya yi zaman aure da ita ba kai ba. Don haka ina baka haƙuri, Allah ya baka wacce ta fita." Wani irin banzan kallo yake mai tun da ya fara magana, duk da ya ga yadda ranshi yake a ɓace, amma hakan bai hana shi fusata ba ya ce, "Na san ƙaddara ne ya sa Mufida bata aure ni ba, kuma na yi imani da hakan. Abu ɗaya nake so ka fahimta shine Mufida ba son ka take ba, ni ne zaɓin zuciyarta, ni ne wanda take muradin zama da shi ba kai ba." Wani irin tsawa ya daka mai ta hanyar kiran sunan shi Fahad. Jikin shi gaba ɗaya ƙurma yake yi tsaban yadda ranshi ya ɓaci yake kamar ya rufe shi da duka, amma baya so a ce akan mace yayi faɗa da wani. Muryar Fahad ya ji shi ma cikin zafi yana faɗin, Ba gaskiya nake faɗi ba? Tana son ka ne? Ba son ka take ba. Don haka ka sakin min ita, ni na yi alƙawarin kuɗi ko nawa ne zan baka, daga naira har zuwa biliyon 100." Wani irin taunan lip ɗin shi yake, ya ma rasa me zai ce ma Fahad ɗin, don shi ko a Najeriya da mutane cikinta Suka haɗu a wajen ba su isa su sa shi ya saki Mufida ba, auren su babu saki sai dai mutuwa ta raba. Ƙoƙarin komawa yayi cikin motar shi dan in bai wuce ba yana jin zai iya kassara Fahad a wajen. Yana shiga mota ya tayar yayi reverse. Fahad ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Wallahi ko ka ƙi ko ka so sai ka saki Mufida, domin ba son ka take yi ba. Don haka ka sakin min kayata na aure ta." Cikin wani irin mugun space ya bar hospital ɗin, tsaban yadda hankalin shi ke a tashe har baya iya gani. Ikon Allah ne kawai ya kai shi Gwarinpa gidan Mami. Nan kuwa ya tadda wani tashin hankali ganin gidan da ƙaton kwaɗo. Juya akalar motar yayi zuwa shago, amma nan ya iske tashin hankali inda ya ji labarin da ya sa zuciyar shi ta kusa bugawa: Mami ta tafi Kano kuma ba a san ranar dawowarta ba. Wani irin naushin steering motar yayi, kanshi na mugun juyawa, da auren shi ta tafi wata jiha, lallai bata da hankali. Yanzu ina zai je wani abu ya same ta fa? Abba ya kira a waya cikin wani irin yanayi ya ce, "Abba, dama Mami 'yar Kano ce?" Shiru Abba yayi na 'yan mintuna, sai kuma yayi ƙasa da murya ya ce, "I'm sorry, tana dai ce min tana da 'yan uwa a can, amma ban san a wani unguwa suke ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ta tafi min da matata. Shiru Abba yayi kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kayi haƙuri ka zo gida anjima da daddare sai mu tattauna. Yanzu ina kamfani da lauyoyin marigayi, zan yi handing over, Hajiya ta buƙaci dukiyarta." Lumshe idanun shi yayi cikin wata irin sabuwar damuwa da yake ji, ya ma Abba sallama ya kashe wayar, kanshi ya kifa a steering kusan 5 minutes. Ya rasa wani irin tunani zai yi, da ƙyar ya ja motar ya bar unguwar, direct gidansu ya tafi cike da tunanin mafita. Ya so a ce by now ya bar ƙasar, amma kana naka Allah na nashi. Gaba ɗaya shi gani yake yi bai da sa'a a rayuwar shi. Wayar shi ya jawo ya kunna data ya shiga email ɗin don tura ma hospital ɗinsu saƙon ban haƙuri a bisa rashin dawowar shi daga hutu one month har ya shiga 2 months. A karo ya ci da saƙon tarihin rayuwar Khalisat da ya sa a nemo masa. Sai da ya gama dukkanin abun da yake yi sannan ya buɗe saƙon ya fara karantawa. Kamar yadda aka ce, sunanta Khalisat Mahmud, asalin su 'yan Maiduguri ne. Ta taso cikin gata da shagwaɓa iyayenta. Ta yi karatunta tun daga primary, nursery, daga primary da secondary a cikin Kano, inda ta fara karatun makarantarta na gaba da secondary a Skyline University. Tun da ta shiga university idanunta suka buɗe, ta fara hulɗa da maza iri-iri. Abun har ya koma kunnen iyayenta, amma maimakon su mata faɗa sai suka saka mata idanu. A haka har ta haɗu da kai. A nan ne idanunta ya buɗe, domin a sanadinka an ce har wankan inji mamarta ta sa aka yi mata. Ga hotunan nan a ƙasa su za su tabbatar maka da gaskiyar lamarin. Cikin wani irin sabon tashin hankali ya yi ƙasa da hoton Khalisat ne lokacin tana baƙarta, tana zaune cinyar wani namiji, shi kuma ya ɗaura hannayen shi akan nonuwanta sai dariya suke yi. Sai hoto na gaba, tana sanye da shimi da wani gajeren wando still akan jikin wancan guy ɗin, amma lokacin ta fara haske mai hoto na. Sai hoto na gaba, nan kuma ta yi mugun haske, ita kaɗai ne sanye da riga da wando ta saka da suka kama ta, kanta babu ɗankwali, ta sha kitson attachment. Hotunan ta ita kaɗai lokacin tana baƙa, wani kuma da mom ɗinta da ta samu da suka ɗauka. Wani guntun hawaye ya share, da sauri yayi dialing number wanda ya turo mai. Yana ɗagawa cikin kakkausar murya Munif ya ce, "Ka tabbata da gaske lamarin abun da ka turo min?" Shiru ya ɗanyi alamun yana mai magana ne. Ajiyar zuciya ya sauke yana furta, "Khalisat ta cuce ni. Ga bleaching, ga bin maza, oh ya Allah, astaghfirullah wa atubu ilaih." Kashe wayan yayi, gaba ɗaya komai ya tsaya mai, ya ma rasa wani irin tunani zai yi akan Khalisat, amma ba zai yanke hukunci a cikin fushi ba, sai ya Sai ya fara tabbatarwa tukunna, don dama daga yadda ya ga ta buɗe nonuwa sun kwanta kamar silifas, shi ya san maza ta bi, don buɗewar tayi yawa kamar wacce tayi haihuwa 10, haka nonuwan kamar wacce ta shayar da yara 20. Duk yadda ya so yayi tunani mai kyau, kasawa yayi da cigaba.